Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa da 'yan uwa masu albarka a wannan masallaci mai albarka da ke cikin wannan jami'a ta kimiyya da fasaha ta jihar Kano da ke nan garin Wudil. A yau Talata, 23 ga watan 12, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam 1444, wanda kuma yau ɗin shine yini na 11 ga watan 7, shekarar miladiya 2023, don ci gaba da karatun littafin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda idan ba a manta ba muna nan a sura ta 18, Suratul Kahfi, wanda kuma wannan shine zamanmu na 22. Idan ba a manta ba, mun samu wata gaba ta bayani na ilimi wanda muka dakatar da tafsiri, muka yi ta bayanin ilimi da kuma suwaye malamai da kuma abin da ya shafi ilimi, wanda daga baya na yi ishara saboda akwai sa'ama, na ce ina ganin a koma shirye-shiryen da na gabatar a nema, in yi so za mu ɗora kawai insha Allah. To da ikon Allah yau za mu ɗora, illa iyaka ragowar littattafanmu da ba mu kawo ba, in mun zo mun samu wata gabar wanda tana nan kusa an karibin insha Allah sai mu ɗora a kai. Wa qabla an nashara fi darsi yaqulu hadha as-sa'il: Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To, amin, na gode. Yace shi malam, ya halatta mutum ya auri mace domin wani abu wanda take da shi bayan ilimi, kamar surar jikinta? A'a, eh mana, ya halatta. To farko ma abubuwa da aka ce ana auren mace don su abubuwa ne guda nawa? Guda huɗu ko? Tunkahul mar'atu li arba'in, lime limaliha wa jamaliha wa hasabiha wa diniha. A ciki ba magana ilimi ai, ko akwai? Awo, ana dai son ilimi. Ya halatta, in ka ce ya halatta, idan yanzu amsa aka ce da kai bai halatta ba, ma'ana haramun ne mutum ya auri wata mace don wani abu sai kawai don ilimi, wannan kuma akwai tsorarawa. Ya halatta mutum ya auri mace don wani abu wanda ke tattare da ita? Eh, halacci daban, fifiko kuma daban. An gane da kyau? Halacci shine ya halatta a auri mace saboda tana da kuɗi? Eh, ya halatta. Ya halatta a auri mace wadda take doguwa? A'a, to gajera ya za ta yi? So babun halacci da amma wacce mace ce ta fi, to wannan kuma babunsa daban. Shi ma fi ɗin na me? Na mutuntaka? Allah ya halicce mu daban-daban ne. Akwai wanda shi doguwa yake so, mafi yawa za ka gajerun mutane sun fi son doguwa, ko me yasa oho haka dai za ka gani mafi yawa, ka sa ido gani, duk wanda yake da haka atom ɗin nan haka ɗan duwab duwab da shi, to ya fi son doguwa. Banda igimi ga yadda Allah ya yi ka, ba sai ka shiga can ɓangaren ba. Eh, so ba laifi ba ne ba. Wani ya fi son doguwa, wani ya fi son gajera, wani ya fi son baka. Duk yadda ka kai da son farin mace, shi wallahi baka ya fi so, kuma ta fi inganci ma, ta fi quality. Ba haka ba ne ba? Baƙaƙen mata sun fi quality, sun fi inganci. Eh, a to daidai ruwa daidai ƙunshi yayi. Ka san me yasa? Idan ka auri faran mace tana samun ciki da wata ɗaya ko wai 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 wai, tambayi na kusa da kai. Ai yawwa, faran mace ba in ta samu ciki wata ɗaya tsaf, ya kamanta da kalmomin soyayya nan gaba ɗaya. Iya burge wadda za ka kawo mata, saboda ta fi laulayi, yanayin halittar jikinta tana da laulayi fiye da bakan mace. Baka dama irin tamu ce, garanti ta ƙauye. Ka gane? So.
Duk abin da za ta ci lafiya lau a wuce gurin kawai. An fahimta da kyau? Yauwa, kawai lafiya lau na gaya ma. Eh, ba wani abu. To baka fata da kake ganta na akwai sirri da ga Allah ya maka akwai. To kai ma bada baka tunda an yoka a irin ɗan department ɗin mu ka hakura mana. Eh, to ya halatta a auri mace dan surarta. Ai da ma asalan in mutum zai auri mace, ai ana son ya kalle ta saboda abin da zai kiraye shi zuwa ga aurenta. Wani ya fi son doguwa, doguwa ai halitta ce, wani gajera, wani baka, wani fara, wani mai kauri, lukuta kenan ko, wani siririya. Haka yayin da wata macen ka ganta ko sha'awarta ba za ka yi ba, wani kuma kamar zai mutu a kanta. Saboda haka Allah ya tsara. Saboda haka to in ka ce ya halatta a auri mace dan wani abu na surar jikinta bayan ilimi, eh, ya halatta mana, ya halatta, za a iya aurenta don wannan. Babin halacci daban, fifiko kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce za a auri mace dan kyau ko dukiya ko dangantaka, amma ko dan addini, amma dai ma'aiki ya ce ka ribaci ma'abociya addini. To addini din wanda take da tarbiyya a ciki, akwai tarbiyya, akwai ilimi, akwai sanin ya kamata, akwai girmama miji, dangin miji da sauransu. Iya girki ma duk yana ciki. To ka aure ta, za ta zo ta hadda za ta baka malamin islamiyya ne kai, ba ta iya girki ba, ya za a yi? Ƴan uwanka sun zo ba ta iya girki ba, abokananka sun zo ba ta iya girki ba, kai ma ka ɗebo yunwa ka dawo daga ofis ko gona ko kasuwa, ba ta iya girki, sai a yaya? In ba sa ba, farko abin da za ka yi, za ka soki addini. To shi yasa a koya wa mata girki, su iya girki, abu ne mai kyau. Sai wannan kuma yake cewa ta wai shi ne talauci ya mashi yawa, Allah ya tsare mai kiyaye, ya rasa yadda zai yi, shi ne wai ya koma harkar Yahoo. Da ya koma harkar Yahoo, amma ba a san ransa ba, a'a, ba cinya ba kafar baya. Ya ce me hukuncin wannan kuɗin? Amma fa yana kawo malam ladan a ciki na sadaka. Wai me ke hukunci haka? Amma ila an ba malam ladan, an ba shi ne na masallaci, ko abin da aka ba na masallaci ba aljihunsa yake zuba ba kenan, ko an ba wa kwamitin taimakawa mai marayu da gajiyayyu. To kai ma ai ka san hukunci da lafiya launi ba, ai ba za ka yi wannan tambayar ba. An fahimta? Kuɗin Yahoo ba ya aka yi aka same su ba tukunna, su sata ce ko? To sata kuma ka san hukuncin ɓarawo, wasariqu wasariqatu faqta'u. To kai kana cikin wanda suke sata kake yi. Shi a ka'ida ba a ɗora ɗan adam akan cewa dan ya ji talauci ya ce shikenan bari ya je ya saci kuɗin mutane ba. A'a, dan kana cikin talauci bai halatta ka je ka nemi kuɗin mutane kuma ka ci musu kuɗi ba tare da yardar su ko yarjejeniyar su ba. Da haka bai kamata ka ci musu kuɗi ba. Wannan sadaka da kai kuma, idan kai sadaka, to Allah Maɗaukakin sarki tsarkakakke ne, baya karɓa aiki sai tsarkakakke. To yanzu ka yi sata ka kawo masallaci, idan muka kalli maganar ta wata fuska sai mu ce ya Allah, Allah ya karɓi wannan abin da kai, ya shirye ka ka daina sata din. Muna fata sadaka da ka kawo Allah ya shirye ka ka daina wannan ɗiban kayan mutane, domin ƴan Yahoo fa sai a hankali, ba su taɓa ebe ka ba ko wawashe ka ba, shi yasa. Amma duk wanda aka kwakushe mai dukiya zai ji zafi. Da haka abu ne wanda yake mai hatsari ƙwarai da gaske, laifi ne. Ka ji tsoron Allah, ka daina ɗebo mutane kuɗi, ko da ko za ka zo ka ba da sadaka, ko iya abin da ake kashe wa marayu da gajeyu na shekara guda ka bayar, amma dai kuɗin sata ne. Sai dai kai a gare ka ne wizrun, su kuma walahum sadaqa, su sadaka ka ba su, ba ruwansu. A ina ga mallan dan ba kwa tambayi mutum ina ya samu kuɗi. Yawa, kawai ya dai kawo sadaka, eh, ba wannan kawai shine. Ya kai ka samu wannan kuma kai da Allah ai. Ba haka ba ne ba? Haka kuma magana dama take ko? Eh, to ya kamata a kiyaye. Allah ya sa mu dace. Wannan kuma ya ce ya halatta kafirin da bai balaga ba in yi maka sallama ka amsa? A'a. To me kafiri ne bai balaga ba, okay, wato kana ganin wanda ya balaga shine mai zunubi. Ko ba haka ba? Ita kalmar sallama sunan Allah ne, aminci ce. To ba a ba da aminci ga wanda ba shi da aminci.
Shi kafiri wanda bai musulunta ba, ai wanda bai balaga ba, da wanda ya balaga, duk hukuncin su ɗaya. Assalamu alaikum, wa alaikum, shikenan, ko amin, ka iya faɗan wannan. An fahimta da kyau? Da haka musulunci ya shirye da mu yadda za mu amsa. Ba mu karanta littafin, okay, ba mu zo gurin ba dai, muna karanta littafin Al'adab al-Mufrad da ai a nan ko. To an shirye da mu yadda in mutumin da ba musulmi ba zai yi maka sallama, ga yadda zaka amsa. Da haka da wanda yake baligi da wanda bai balaga ba, da hukuncin su ɗaya. Wannan tambayar a amsarta ta gabata, tunda kan ku manta wannan kwamtan tambayoyi ne, shi yasa duk wanda ya tambaya yanzu amsarsa sai Allah ya kai rana ya kai insha Allah. Domin wannan kwante ne na tun kafin sallah ne, yayi tambaya me ya kamata a goman farko na wannan wata, wanda kuma gashi mun wuce lokaci insha Allah. Wanda ya magana aljanu ɗin nan, ka zo ka same ni kamar yadda kace kana so ka zo ka same ni, to ka zo ka same ni. Allah ya sa ba aljanun ba ne kai. Wannan na yi bayani ai me yake haddasa mutum mantuwa ko me yasa mutum baya fahimta karatu, na yi bayani. Abinda ina ganin dama ranar in ba ku manta ba, Mallam Ladan yayi bayani kamar yadda naje, har kuma yake cewa ina zuwa ƙara faɗaɗa bayani akan abubuwa. Nayi bayani tun kusan bara abubuwan da suke sa mutum ya mantuwa ga su kamar haka. Amma asalan in ka san abu baka mantawa, na faɗi wannan, na ce duk abin da mutum ya taɓa sani bai taɓa manta shi ba. Sai amma me, wato in dai ka san abu, ka san abun yana nan, amma me yasa ya tafi? To wannan shine dalilan wanda kuma mun yi bayanin su. Amma dai ina ganin insha Allah a nan gaba akwai wata aya da take da alaka da wannan bayanin da za mu insha Allah in muka zo gurin su mu bayani in Allah ya so yarda. Wannan kuma ya ce ya halatta mutum ya karanci littafi irin su Jawahirul Ma'ani kuma ka karantar da su? To shi littafin Jawahirul Ma'ani, Allah kila baka da shi, littafi ne na wani ɓangare da ya shafi bayanin wasu falaloli da wasu ƙa'idoji na ɗariƙa. To idan ka sai littafin sai ka je ka karanta shi. Idan ka karanta shi, to karanta shi ne zai baka damar ka iya karantar da shi ɗin ko ba za ka iya karantar da shi ba. An fahimta? Ai duk littafin da ka sani kafin ka karantar da shi sai da ka karanta. To in ka je ka karanta, to wannan karantawa ce za ta baka dama ka karantar ko ka karantar. Idan kuma kana tambaya ne akan kamar yadda kila ka ji wasu malamai suna bayani akan illolin da ke ciki, shine kake yasa kake tambaya, to nan ka so littafin ka karanta, zaka gamsu da manganunsu, gaskiya suka faɗa. An fahimta da kyau? Saboda haka sai ka fahimci abin, sannan za ga ya dace ma a faɗa ko bai dace a faɗa ba, ya dace a karanta ko bai dace a karanta ba. Amma a mafi yawan lokaci abin da na gani, ko su malaman ɗariƙa, musamman malaman ɗariƙar Tijjaniya, zai wahala a iya dai abin da ya bayyana gare ni, a ce a majalisin karatu ana karantar da littafin. Kamar dai ni a abin da nake gani a rayuwata, ban taɓa ganin na tsinkayi inda ake karantar da shi ba. Ma'ana yanzu ba karatu muke ba, jiya an yi karatu, gobe insha Allah za a yi karatu. To a ce akwai masallacin da aka sa shi ana karantar da shi yadda muke zaune haka, a iya abin da Allah ya tsinkaye da ni ban taɓa sanin haka ba. To waɗanda fa suke ɓangaren kenan, wanda su abin ne suna da alaƙa da shi ta kusa dab da dab. To balantana kai da ina tunanin kuna da alaƙa mai tsantsawo, domin ma baka da littafin, kamar yadda tunda da kana da shi ai ba za ka faɗa haka ba. Da kana da shi ka karanta sai ka ce na karanta Jawahir Ma'ani a guri kaza an ce kaza, ka gani kuma tunda ina da shi kuma na karanta zan ce eh ko a'a. An fahimta? So da haka yanzu ka je ka da na san akwai lokacin da a kasuwar Kurmi ma ko yanayinka aka kalla ba za a sai ma da Jawahir Ma'ani ba. In za ka saya ma sai an kalli yanayinka. Amma a ganka da ɗan gyalalen wando da ɗan gemun ka ko da ƴar tashi kafiya na ci, ba za a sai maka ba. Saboda haka akwai yanayin da zai bayu ma a sai ma da shi tukunna. An fahimta? To saboda haka in ka sai littafin sai ka karanta, ka karanta shi ne zai baka damar hakan ko akasin hakan. Wannan ma tambayar na amsa ta, wanda suka yi tambaya akan wannan ɓarawo na ɗaki, wanda kuma ranar da ban amsa tambayar ba kun same ni kuma na ba ku shawarwari akan abin da ya kamata. Sai wata tambaya da ta shigo min yanzu kafin in fara karatu. To mai tambaya yake cewa ya kasance shi magidanci ne, yana da mata, kuma Dama magidanci mutumin da yake da mata kenan ko mata. Yana da mata kuma yana da ɗakinsa daban, ita ma tana da ɗakinta. Kamar yadda muka sani, akwai tiraka da ake yi. Mutum yana da ɗaki, idan ya zanto yana da yalwa a gidan, to zai zanto yana ɗakin sa, matarsa tana ɗakinta. To yake cewa abin da yake ƙona mashi rai, yake ɓata mashi rai, kullum in ya dawo daga kasuwa sai ya je ɗakinta ya taso ta, ko da yana da buƙata sai ya bi ta ɗakinta ya taso ta, ita ba za ta zo ɗakin sa ta same shi ba. To wace shawara za a bashi? To ka kawo ɗaliban jami'ar da ba su da aure mafi yawa, su ba su san wannan mas'alar ba. A mafi yawan lokaci a cikin abubuwa za mu yi bayani insha Allah in mun zo kan gabar. A cikin abubuwan da suke kawo raunin maza, a mafi yawa mutane ba su san wani abu ba. Ba laifi ba ne dan mutum ya sha maganin ƙarfin maza in yana da rauni, in ya je ya samu maganin da ya dace da shi. Ban ce ka je ka sha ba, amma in ya dace da kai kuma kana da rauni. Amma a mafi yawan lokaci abubuwa guda biyar su suke kawo raunin mazakutan namiji, kuma dukkaninsu ba sa buƙatar maganin da zaka je ka sha. Amma muka zo daidai aya da ta kamata mai bayanin wannan, sai mai bayanin abubuwa guda biyar ɗin insha Allah. Zan da ya faɗi guda ɗaya daga ciki, shine talauci. A'a, ba haka ba ne ba. To kaga wannan duk maganin ƙarfin mazan da zaka sha ba zai ba maganin sa ba, ko ba haka ba ne ba? Talauci. In zaka sha duk maganin ƙarfin maza ka sha su, sarki shan ƙarfin maza ba zai taɓe ma magani ba. Kun san me yasa? Idan mutum ya yi aure, misali Allah ya kiyaye, sai ya zanto a gidan haya yake yana takure. Ya Allah, a yadda wasu gidajen haya suke ɗakinsa ɗaya ne, kuma ka iya samun banɗaki a ɗakuna 10 banɗaki ɗaya. To mutum yana takure, kila suna da 'ya'ya biyu ko ɗaya. A lokacin da ya zo zai kusanci matarsa kamar wanda zai fyaɗe, a munafurce zai zo, saboda sha'anin ya koma dole sai dai da ƙunƙunƙun. A haka zai lakato ta, ita kuma ga ta walabisu fi kahfihim salasa mi'atin sinina wazdadu, irin mai nauyin baccin nan. Ya ta taso ta, wajen tashin sai ta mangari yaro ya farka. Gaba ɗaya sai ya zabga tsaki, a rasa dai duk al'amura, duk shi ma yadda ya taso kamar wani kumfar las sai ga kuma duk yayi ƙasa. To wannan yanayin talaucin sai ran sai ya zanto, in kuma a gidan yake, ko da ya kusanci, yana cikin wani zai kwankwasa gida ya shigo, saboda na ƙarshe shi sai wajen ƙarfe 2 dare yake shigo, ya zaka da shi? Kuma yana jin tsoro, matarka ce ba a ce laifi ba, amma yana jin tsoro in zai wanka sai ya faki idan mutane wajen ƙarfe kaza ya fito, sai da an gan shi da buta, to idza waqa'atil waqi'a. Banda kai dan kwana wace da kai dole sai da buta. So su kuma da sun ga buta sai su ce to shikenan, laysa liwaqatiha. An san me ya faru, an kada ƙuri'a, an san al'amuran da suka faru. To kaga wannan a takure kake. In baka sata amsa, yau sai ka je gida, kai da matarka kuka yi tafiya, kuka je wajen wani uban gidanka, sai ya baku wani fat, ga fanka, ga AC, ga banɗaki ku kaɗai, wajen ba ƙara, shiru, kana cin abincin ƙoshi zaka ji mace kake buƙata. In ka gama saduwa da ita, zaka iya ƙara saduwa da ita a lokacin. Waccan kuma gaba ɗaya cikin tsoro kake, ko kai yaro ya tashi, ko kai wani ya kaza, shi yasa da ka zo fufufuf an dai gama dai abin shi kenan, kuma duk wannan masifar ta an gama. To kaga talauci shine babban abin da yake. Sannan a al'adance, kamar yadda Ibnu Qayyim ya faɗa, ya kawo abubuwan bayanin saduwa da ya kamata a sadu da abubuwan da suke kawo duk abin da ya shafi saduwa, ba wai sai an karanta su a Nobel ko wani abu ba. Kai da kake ta Nobel ko wani abu, akwai su a littafin shari'a, ga sunan duk ba karanta ba ne ba. Da ya kawo abubuwa da yawa, hatta in ka kula a al'adar Bahaushe, in dai talaka ne, in ka ga mutum ya sadu da matarsa da rana ko da safe, mutum biyu ne: ko sabon ango da yake da can nesan gari, ko mai kuɗi. Amma al'ada saboda talauci ta gudana sai dare yayi, ba haka ba ne ba? Da rana kana iya yi a danno ƙofa, ya za ka yi? To kaga talauci ne ya danda da wadata ɓangare daban-daban, ko da wani ya shigo gidan ma kafin amsa yana wani ɓangaren daban, ba sai ka je kai ta al'amuran ka ba lafiya lau. To wannan talauci, to ita kuma abin da masana suka ce yake kawo saurin abin nan sur'atul ghadab shine asali akwai ƙwaƙwalwa, akwai zuciya. Duk da dai ba ɓangaren nace zan bayani ba, sai mun zo kai.
To suna taimakawa wajen nan da nan mutum kamar matsoraci ne, da an zuba ma ruwan sanyi ka ji ka tsorata haka. To da kayi tunanin wani abu, bari in baka misali, idan mutum yana saduwa da mace yanzu yana cikin jin ƙarfinsa, inda za yana cikin saduwa da ita sai kawai ji an ce wani ya rasu, za ga gaba ɗaya daina. Saboda wani yana da alaƙa da mai zuciya da tunani. Kai wani da zai zo ya sadu da ita, yana saduwa da ita irin dama ba a da sarranta nan ba, sai shi ya tuno mai wani abu gaba ɗaya sai kamar sai kwanta lakwab kenan, sai dai ya tashi kuma ya ta ɓace rai ta huce, kuma ya kasa komai. So ashe aslan saduwa an gida ita saduwa aure daban. To shi Bahaushe a mafi yawan lokaci abin da ya sani shine kawai da ya zo fafaf a sadu. Akwai lokacin da ba saduwa ake buƙata ba, matarka ta yi wanka tana tare da kai kuna zaune, wannan kadai is okay. Akwai wanda ba ma magana wa zai ka zaka hogin din matarka, gana hogin ko sabon aure ne, tana haihuwa ɗin shi kenan na tafi. Wai ni dama ka fita ne, ina ce da ke na tafi, wallahi ban tafi ni ina kaza kaza, kaga an ban magana. Amma za ta yi hogin ɗinka ta riƙo ma jaka, to ko dai kai mai kuɗi ne ko ango. Amma da ka dawo ɗan gargajiya namu ɓangaren ba magana sallama. In ka dawo in amma da yawa sanda zuwa. Amma abinda malamai suka ce a cikin ma'ashara, ga hadisi wanda ke cikin Sunan Abi Dawud da Sunan Ibn Majah da Al-Musnad Imam Ahmad bin Hanbal, hadisi na Aisha Allah ya kara mata yadda. An tambaye ta mai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake in ya shigo gida da me yake fara, tace biswak, udan min aswak, aswaki. Malamai suka ce saboda yiwuwar sumbanta iyalinka. To dan girman Allah ya Sayyidina Ali ya taɓa shigowa gida ya samu na Fatima tana aswaki, ya yabe ta, ya faɗa mata kalmomi na soyayya da sauransu. Yace hadaituka ya'ud al-araki bi saghriha, hadaituka ya'ud al-araki bi saghriha, amma khifta ya'ud al-araki araka, law kunta min ahli al-qitali qataltuka ma fadha minni ya'ud siwaki siwaka. Ana buƙatar turare da ƙamshi, to kai turaren da kaji sai a baka na 200 kai da ita gaba ɗaya da ka san na wankan gawa. In ka sa ka takura mutum ka takura kanka, mura ta kama ka kai ta zazzaɓi. Imrul Qais budurwarsa da kawarta ranar farko da ya gansu ya ce iza qamata tadawwa al misku minhuma nasima saba ja'at bi rayyi qarabfuli. Ai kunan take fa fadat dumu'il aini minni sababatan ala nahri hatta dam hatta balla dumi mihmali. Saboda me? Ana buƙatar me? Kamshi. To matarka ɗakinka da ka zo ka tar da ɗakinka an gyara yana kamshi, farko zai fara baka me? Sainin na kana buƙatar mace. Ɗakin kaca kaca, ga wari, ga zafi, ga ta me zaka da zafi zaka ji ko da saduwar ta me zaka matarka? Dun abin da masana suka ce, duk namiji ana so ya aswaki sau uku a rana, amma kala abin da zai yi na safa daban, na rana daban, ko yamma, na dare daban. Sannan wanda zai yi da daddare ita matarsa ba da wannan za ta yi ba. Haka duk masana fa auren suka faɗa, duk wai ba ku sani ba ne. Wanda za a yi da safa daban, irin wanda ake yi da safa daban. To mu ka tayi bakin kawai muke so wasu talauci, kaga nan ma talauci ne. Dan da ba talauci ba, in mace za ta kwanta bacci irin asuwakin da ake so ta amfani da shi daban, saboda akwai yiwuwar mijinta ya kusance ta kuma zai iya sumbantar ta. So da haka shi kuma wannan abin in ta yi asuwaki da shi tsawon minti 15 ko na abu zai ƙara mata ni'ima da nishaɗi. Dukan su ba mu san su ba saboda neman nawaki, kaga dole mu kwana cikin al'amura. To abubuwan dai suna da yawa sai na zo kansu. Don haka al'adar matar Bahaushe idan ta yi bacci lokacin da ta sau bakin ta yana yayan bacci, ta yadda za ka iya sumbantar ta. Kuma duk lokacin da mutum ya ce sai ya sadu da zai tashi matarsa ta zo ta biya mai buƙata, a mafi yawan lokaci shi ba ta yin ƙarfi sosai. Sabanin a ce yana zaune ta zo mai, shi namiji a ɗabi'ar da Allah ya shi matuƙar zai ga an ƙwanƙwasa to ko zai shiga. To amma an ba ƙofar ga kwaɗo an garkame, ta ina zai shiga? So akwai abubuwan da ake so mace ta ita mace a ɗabi'a ta an yi ta da abubuwan da za ta yani namiji ta ja hankalinsa. An fahimta? So da yadda za ka yi shine kai mata wa'azi, kai mata nasiha. Idan kai mata wa'azi, kai mata nasiha ta ƙi, to ka ɗauki shawarar babban malamin mu, Allah ya mishi rahama ya gafarta mai, Sheikh Jafar Mahmud Adam, ka kai mata kishiya, ka ƙaro aure kawai. Kuma da zai yiwu kai mata gida daban ita sabon kishiyar, ku ɗanɗashi soyayya yadda ya kamata. Ita kuma wannan kaga dama hada azmun furatun wa hada minhun. Kaga dai saboda haka sai ya zanto ɓangare guda biyu. Zamu takaita nan saboda lokaci, insha Allah za mu tashi kan aya ta 50 65 insha Allah. Akramakallah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
قال له موسى: هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟ قال: إنك لن تستطيع معي صبرا، وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا؟ قال: ستجدني إن شاء الله صابرا، إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا. قال: فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا.
Allah madaukakin sarki yake cewa, in ba manta ba, kamar yadda muka faɗa, mun ja dogon numfashi akan abin da ya faru da Annabi Musa alaihi salam da kuma tafiyarsa tare da ɗalibinsa, har kuma ya je samu Khidir ko Khadir. Kuma mun yi bayanin cewa ya same shi akan koriyar ciyawa, kamar yadda kuma hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari, an ce da shi Khadir ne saboda wannan koriyar gurin da yake farfajiyar zaune. Qala lahu Musa, sai Annabi Musa alaihi salam ya ce da shi, hal attabi'uka, shin bana bi ka ba? Hala in bi ka, shin bana bi ka ba? Ala an tu'allimani, a bisa sharaɗin ni ma ka sanar da ni. An tu'allimani, ka sanar da ni, ka koyar da ni me mimma ullimta rushdan, daga cikin abin da aka sanar da kai na daga ilimi ɓangaren shari'a. Bana bi ka ba, ka sanar da ni abin da aka sanar da kai na ilimi a ɓangaren shari'a. A nan malam ya ce, mun karanta kamar yadda muka gani, hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushdan. Bakuna sun karanta da wannan, amma Abu Amr, kamar yadda ya zo a littafin Al-Hujja na Ibn Zanjala da Al-Hujja na Al-Farisi da An-Nashr fi qira'atil Ashar, riwaya ko qira'a ta Abu Amr shi kuma rashadan, ba za a ce rushdan ba, rashadan shi a qira'arsa, amma al-baquna qara al-baquna rushdan, ragowar qurra'u kuma sun karanta da rushda. Anan Musa ya nemi yabi Khadir alaihi salam. Qala, sai Khadir alaihi salam ya ce, innaka lan tastati'a ma iya sabran, a ba za ka iya juriya haƙuri tare da ni ba ta fuskar tafiya, ba za ka iya haƙuri ka tafi tare da ni ba, domin abubuwan da na gani tare da kai da kuma kai abin da za ka iya gani tare da ni. Don haka lan tastati'a ma iya sabran, ba za ka iya haƙurin juriyar tafiya tare da ni ba. Sai Kadir ya ƙara cewa, wa kaifa tasbiru, yo ya ma za a iya ka iya haƙuri amma alama lam tuhid bihi kubran, ga abin da baka kewaye da jarabawarsa ba. Nan fa na jarabta kan wasu abubuwa baka cinye su ba, yo ya ma za a ka iya haƙuri da ni da juriya akan abin da baka kewaye da iliminsa ko jarabawa ilimin abin ba? Ai zai wahala ka iya haƙuri, zai wahala kuwa. Sai Annabi Musa ya ce, qala, yani qalahu Musa, sai Annabi Musa ya ce, satajiduni insha Allah, zaka same ni in Allah ya so. Wa qayyadahu bi mashi'ati Allah, sai yayi kayyade maganarsa, dan dama haka annabawa da auliya suke, in za su yi abu ba sa dogaruwa da kansu, sai su mai da lamarin zuwa ga Allah. Yace insha Allah satajiduni insha Allah sabiran, zaka same ni in Allah ya so, zaka same ni mai haƙuri. Wala a'si laka amran, da dai bazan taba saba maka umarni ba. Qala, sai ya ce, to duk da dai hakan ga sharadi, fa in ittaba'tani, in ka bi ni muna tafiya, fala tas'alni an shay'in, kar ka tambaye ni kowanne al'amari ne, ko mi kankanta abu kaka tambaye ni, ko me ka ga na yi kai a zahirin ka kar ka tambaye ni, hatta uhdisa laka minhu dhikra, har sai na baka labari ambatan wannan abin, na ce ga dalili sannan. Waɗannan ayoyi guda biyar da malam ya karanta mana suna da buƙatar bayani mai tsawo kamar haka. Abu na farko shine al'asulu, in ba ku manta ba, kamar yadda hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari, al-Imam Bukhari ya kawo shi guri 10 a littafinsa, cewa Annabi Musa alaihi salam ya tashi cikin mutanensa Bani Isra'ila ya nemi masu wa'azi. Sai wani ya tambaye shi cewa a yanzu kuwa akwai wanda ya kai ka ilimi?
Shi a bayyana abin da ya bayyana ga Annabi Musa babu, tunda bai san wani annabi ba, ba yana nufin duk duniya babu wani sai shi ba. Sai ya ce ba na tsammanin akwai. To wannan kalmar ita ce ta sa Allah ya jarabce shi. To dan Allah, ina wanda zai yi tunanin shi malami ne, ya nuna shi malami ne da karan kansa, ni ai ba a yi san ja da ni ba? A'a, ku kai awa wa fawqa kullu zi ilmin. Kar ka taɓa yadda ka nuna ko ka yadda kai malami ne. Farko ma dai tukunna, lokacin da kai yadda kai malami ne, eh to sai me? Sai ka fi kowa tsoron Allah kuma? Kai ne malami, ka fi kowa ilimi, eh sai kuma aka ce kai ne na farko da zaka shiga aljanna din Najeriya. Kai ne malami, ka fi kowa ilimi, kuma hakan yasa ka fi kowa lafiya. To duka waɗannan ba su ba ne ba. Al-aslu, abin da ake nema a ilimi, kamar da duk na yi bayanin su, tsoron Allah ko ikilasi, sannan kuma a samu manufa mai kyau. To in ka yadda kai malami ne ko babu kamar ka ko kaza kaza ko, to za a jarabce ka. Kaga Annabi Musa fa annabin Allah ne, ba kuma da wata mummunan manufa ya faɗa ba, amma Allah ya jarabce shi. Idh lam yurid al ilma ila Allah, domin bai mai da ilimin zuwa ga Allah ba. Allah ya ce da shi akwai wani bawa na, ka je zaka same shi guri kaza. Kun ga a tafiyan ma sai da ya sha wahala, wanda ne muku bayanin cewa wahala da ake sha, wannan dai mun tattauna akai a neman ilimi, musamman ma tunda a jami'a dama muke, mun ce duk ɗalibai sun zo neman ilimi. To abu na farko shine kar ka yadda ka nuna kai ka fi kowa. Na biyu, a ilimi ka yadda kullum za ka iya jiwa ƙarin neman ilimi. Shine muka ce in ka yi digiri na ɗaya, na biyu, na uku, ko iya ma kai ko baka yi digiri ba, ka zama mai bincike. Kullum a bincike kake, musamman ilimin addini. Shi ba shi da alaƙa da cewa ai na yi digiri. In kaga ana cewa na yi digiri Allah ya amfana, a boko ne. Ita ma bokon in ba koyawa za ka yi ba, domin in koyawa za ka yi, yanzu ka kammala digiri, sai ka zo wannan jami'a ta ɗauke ka aiki. To in ta ɗauke ka aiki, mai digiri zai koyar da mai digiri, da ka koyar da shi ya taro ka. To shi yasa da an ɗauke ka zai wahala, in ma an ɗauke ka to sai a ce ka koma kai maza ka ƙaru ilimi. Ba haka ba ne ba? To wannan ababin boko. To shi ko ilimin addini shi kwata kwata kullun cikin bincike kake, kuma kana zaune zaka ji wani abin da baka taɓa ji ba, wata masalar da baka taɓa gani ba. Haka ilimin yake, saboda faɗi ne da shi. Abu na uku, doka ne, dole ne, kamar yadda al-Imam al-Qurtubi ya kawo, amma ya ciro magana ne daga wajen malaminsa al-Qadi Abi Bakar Ibn al-Arabi a littafinsa Ahkamul Qur'an. Yake cewa wannan ka'ida ce da ke nuna cewa duk ka'idar da malami ya sa wa ɗalibi a neman ilimi to zai bi. Duk ka'idar da malami ya sa wa ɗalibinsa to ɗalibi zai bi. Mun faɗa ana in ba ku manta ba, al-Imam Abu Hanifa An-Nu'man bin Thabit, Allah ya mishi rahama, babban malami ne, musamman aka ce maganar ra'ayi da kiyasi, yadda ka san wahayi ake mishi. Yana da ilimi, bijimin malami. To akwai ɗalibansa guda biyu, Abu Yusuf Yaqub ibn Ibrahim da Muhammad ibn Hassan Shaibani. Waɗannan ɗalibansa ne manya-manya. To babban ɗalibinsa shine Abu Yusuf. To sai ɗalibai suka ce saboda makarantar al-Imam Abu Hanifa cika ake gaba ɗaya, cika sosai, gurin cika yake. To wasu ba sa iya samun guri a masallaci. Sai suka ce da Abu Yusuf, abin da muke so, tunda kai kana tare da malam kullun, duk inda malam zashi kuna tare, to kuma duk wanda yake tare da malam ai yana duk abin da malam yake zubawa ai yafi kowa ɗiba. Sai suka ce to da Allah muna so ka sa mana rana da za ka koyar da mu. Sai ya ce a a kuma malam na nan in koyar da karatu? Kai, suka ce to ai mu ba mu a samun karatun, kaga kai kuma tunda kana tare da shi sai ya koye. Ce a zan dai gaya mai tukunna in ya yarda. Ba haka ba ne ba? Amma da shiriri ta yanzu duk an zo an ce za mu karatu, to ina karatun ma da za mu? Mu kanmu muna buƙatar yanzu mu je mu karatu, balantana a ce za mu karantar da wasu. Shikenan sai ya zo ya ga al-Imam Abu Hanifa. To al-Imam Abu Hanifa ba irin al-Imam Malik, Imam Malik yana da kawaici haka, al-Imam Abu Hanifa yana dan zafi. Yace karatu kuma kaza karantar? Yace to shikenan bari ai ma jarabawa. Ai ka san komai akwai jarabawa ko? Akwai jarabawa shiga makaranta, akwai jarabawa gama makaranta, akwai jarabawa ɗaukar aiki. Da haka yanzu jarabawa za a yi maka, in ka amsa jarabawar to shikenan. Kuma yanzu jarabawa zan muku, in kun amsa shikenan, in ba ku amsa ba shikenan. Sai ya ce mutum ne ya ɗauki yadinsa sai ya je kai wa telansa ya ɗinka mashi. To da ya tashi Sai ya ce ya dawo rana kaza ya ansa. Ranar sai ya koma, sai ya ce tab, ya ai yadin ma ya bata. Ya bata? Ya ce ya bata. Ya bata? Ya ce ya bata. Bayan kwana 3 ko kwana 4 ko wasu kwanaki, sai ya ga telan nan ya ɗinka yadin nan ya saka shi a jikinsa, yana yawo abinsa. To tambaya al-Imam Abu Hanifa ga ɗalibinsa, shin wannan telan za a biya shi kuɗin ɗinkinsa ko ba za a biya shi ba? Bari in fara da alil yamini. Za a biya shi ko ba za a biya shi ba? Za a biya shi? Ba za a biya shi ba? Me yasa ba za a biya shi ba? Saboda me? Ban ji ba, bai yadda aka ce ba. Bai yadda aka ce ba, amma kuma ai ya ɗinka. Ito. Eh? Za a biya shi ko ba za a biya shi ba? Za a biya shi? Ba za a biya shi ba? Me yasa ba za a biya shi ba? Bai cika sharaɗi ba? Za a biya shi ko ba za a biya shi ba? Me yasa za a biya shi? Me yasa? Abu Yusuf sai ya ce za a biya shi, sai ya ce a ka faɗi. Sai ya ce ba za a biya shi ba, ya ce nan ma ka faɗi. To da haka kuma kun faɗi. In an kawo wannan amsar insha Allah, kai kamar na taɓa faɗa ta a wani guri, fa wani kuma ya kawo da kyauta zan saka in mutum ya ci ya kawo. Amma dai duk wanda ya kawo ni na san yadda za a yi insha Allah. Eh, ko yanzu ne mutum ya kawo ya ce za a biya shi, ya ce ka faɗi, ya ce ba za a biya shi ba, ya ce ka faɗi, to ya za a yi? Na'am? To bismillah mana. Eh? Kuɗin ɗinki kawai aka ba so ake ai ilimi fa ba wai ka ja ka fassara ba ne ilimi. Fiqhun da zaka fahimta a saƙon yadda har zaka zama kana da hikimar da za ku koyar da mutane. Shi ake so, ce shi yasa aka yi mai jaraba kan wannan dan a gane me cikin zafi sai ya ce ba za a biya shi ba. Kaga ba zai iya koyarwa ba. Sai ya ce za a biya shi, nan ma yayi arha. To yanzu ya za a yi? To tunanin da zai je da ilimi ya fitar da wannan shine fiqhu, shine ilimi. To sannan za a gane malami ne ya karanta. To shine kuma na baku ai. Eh? So da haka daga nan zuwa rana ita ni bana sauri, bana gaggawa, Allah ya kai mu satin guda ba matsala. Zuwa rana ita insha Allah za a yi kawowa. Eh? Sannan abu na huɗu da ake nema a ilimi, akwai ilimin da za ka yi don ka sanar da wani abin da bai sani ba. Domin shi Kadir alaihi salam yana kan wani ilimi ne na baɗini, amma fa ba wai da wanda sufaye, wasu sufaye suke ɗauka wannan su je su amfani da shi ba, har a yi wasu aika-aika. Bannan da ke kun san a ɗabi'ata ban cika son ambatan laifi ba, saboda ina ambata wanda zai ji shi a lokacin. Har a ce a littafin kaza an ce in ka je kai kaza ko ka ga shehu yana yin kaza, to ba kaza ba ne kaza ne, saboda ilimin baɗi ne. A'a, wannan ƙarya ce, saban Allah ne sosai, da shi da kai duk ɗaya ne. In kuka saba Allah sai ya kama ku, wallahi alazim. Akwai hadisi amma yana da rauni, amma kuma ma'anarsa mai kyau ce. Al-Imam ad-Daraqutni ya fitar da shi a cikin sunan nasa, haka al-Imam al-Baihaqi a cikin Sunan al-Kubra, haka al-Imam al-Qadi Abi Bakar ibn al-Arabi a littafin sa Ahkamul Qur'an, daidai tafsirin faɗin Allah walakin la tuwa'iduhunna sirran illa an taqulu qawlan ma'rufa. Wata rana akwai wata mata da ake ce mata Sukaina, ko da dai wasu suna ce mata Sakina, amma dai Sukaina. Sukaina malama ce, tana karanta zuwa. To sai na sani sarkin hisabi, ai ni ma ina kallo. Sai ya je ya same ta, a Muhammad Bakir, baban Jafaru Sadiq. Jafaru Sadiq shine dan Muhammad Bakir, Muhammad Bakir dan Ali Zainal Abidin, da shi ko dan Sayyidina Hussein dan Ali dan Abi Talib, Allah ya kara musu yadda. To Muhammad Bakir sai ya je gurinta, da ya sallama sai ya ce Sukaina, a ta'arifini ala da kin san ni, kin gane ni? Ni ne Muhammad Bakir, baban Jafaru Sadiq. Assalamu alaikum, sai an jima. An gane? An fahimta ko ba fahimta ba? Ba fahimta ba ko? Har ya gama kamfen ɗinsa, ya je ya gama abin da zai yi. Ita Sukaina tana da miji, sai mijin ya rasu. To tana cikin idda ne, da ya je sai ce ni ne wane, ni ne wane, sai an jima. Ba ku gane saƙon ba? Abin nufi ai Allah ya ce walakin la tuwa'iduhunna sirran illa an taqulu qawlan. Yanzu ka zo ka ce to jimala ina da ciki, a to wannan kuma ai ka bayyana. To gajiya dama dai lamarin nan kin san yadda ya faru.
Bawan Allah nan ya zo da kuɗi, ke kuma kika bi shi ya make ni, to yanzu dai kin san ina ciki a wani ai ka bayyana alaji. Ai kaka bayyana kawai cewa ni ne wani ya isa. An fahimta? Kaga yadda ake fitar da ilimi da hikima. Sai ta ce ajaban laka ya Aba Jafar, anta taqulu zaka wa qad tuqadu anka. Abin mamaki a karɓar kalla, kuma manyan malamai ku da kuna kan taba ana asan ilimi a gurin ku, kai zaka faɗa haka, ma'ana kai zaka nemi aure cikin idda bayan kai din malami ne ana ce a ai ba laifi ne ba. Baki ga ba Nana Ummu Salama a lokacin da tana ta kaba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ce ni ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai an jima. An fahimta? To saboda haka akwai ilimi da za a iya shigar da shi ta hikimar da ba lalle ba ne kowa me ya gane. Akwai lokacin da Imam Malik yana zaune, wata mata da maza tana jin kunya, sai ta zo ta ɗauko tufa, sai ta ɗauko wuƙa, sai ta aje tufar da wuƙa a wajen Imam Malik. Sai Imam Malik ya ɗau tufar sai ya yanka sai bata, sai har ta yi tambaya ya bata ilimi. Shi ma duk wanda ya kawo min wannan akwai ta goma shi insha Allah. An fahimta? Kawai da mutane mai kwanta ya tambaya tun tana kunya sai ta ɗau tufa da wuƙa ta aje mai. Yanzu kai yanzu kana wa'azi, yanzu muna wa'azin nan, a karfa kalla ga tufa an kawo, kana yanka sai ka fara sa baki ko tambaya ta mishi ya bata yaya. Dan ka gane ilimi ake ma magana. An fahimta? To akwai ragowar abubuwa guda biyar kuma ga lokaci yayi, da haka za mu tsaya nan sai rana ita insha Allah sai mu ci gaba. Tun dama na ce za mu riƙa shigar da su a karkashi, muna ci gaba da aya biyu uku sai mu riƙa karasawa insha Allah. Ba a buƙatar gaggawa a cikin neman ilimi, kuma sannan ana buƙatar girmama ilimi da sauransu. Idan Allah ya kai mu rana ita yau za mu ɗora. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta wa malamanmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.